Min kalamin nubuwatul ula, daga zancen annabawan farko. Iza lam tastah fasna ma ash'ita. Idan baka jin kunya, to ka aikata abin da kaga dama, ka aikata duk abin da ka so. Wanda yanzu zaka ga mutane suna fitowa suna alfahari, wani ba ni da kunya, ni ba ni da mutunci. Duk wanda ba shi da kunya, to ba shi da imani. Domin kuwa al-ahya'u wal imani qurina jami'a. Kunya da imani abokanan juna ne. Za rufe al-awwalu rufe al-akhiru. Idan ka ɗauke na farkon, wato kunya, to za ka ɗauke na biyun, wato imani. Su ‘yan biyu ne, ba a raba su. Idan baka da kunya, to baka tare da Allah, baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda mutane suna kuskure, suna alfahari, suna wai fito na fito da Allah. Wani faɗa yake, bai san me yake cewa ba. In kana ba ni da kunya, kana ba ni da imani, ba ni da imani. Shi ko mara imani shi yake aikata dukkan nau'ikan saɓan Allah. Shine yake shan giya, shine yake caca, shine yake zuƙe jinin mutane, shine maha'inci, shine ƙasƙantacce, shine ɗan yankan kai, shine ɗan kidnap, duk wani nau'in laifi, saboda baka da imani, baka tare da Allah. Kuma la yadkhulul janna. Duk wanda ba shi da imani ba zai shiga aljanna ba. Aljanna ta mai imani ce. Da haka wasu faɗa kawai suke, ba su san me suke cewa ba. Da haka ya kamata in zaka faɗi magana, Malam Amina, ka dinga iya bakinka. Wasu har fitowa suke su ce za su zagi malamai. Malam wane bai iya, malam wane za ka yi fitsara.